أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau muna 16 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 28 ga watan huɗu, miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki, har yanzu muna cikin suratun Namli, a inda jiya muka tsaya kan aya ta 77, kuma za mu koma kan aya ta 76, mana inna hazal Qur'an. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce inna hadha alquran, haƙiƙa wannan qur'ani, ya qussu ala bani Isra'il, yana fadawa, yana ba bani Isra'ila labarin aksara alladhi hum fihi yakhtalifun, mafi yawan abin da suke saɓani a cikin sa. Wa innahu lahudan, haƙiƙa shi alqur'ani shiriya ne, wa rahmatur rahma ne lil mu'minina, ga mu'minai. A jiya mun yi bayanin waɗannan ayoyi guda biyu. Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar da alƙur'ani wahayi ne daga wajensa, ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya kirkire shi ba. Daga cikin dalilai shine irin labarurrukan da alƙur'ani ya bayar na gaskiya, na hakika, na yadda lamura suke wanda bani Isra'ila suke saɓani a ciki. Shine abin da Allah yake faɗa a nan, inna hadha alquran, hakika wannan alqur'ani, ma'ana wannan abin karantawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi yake kuma karanta muku, yana daga cikin alamu da suke nuna gaskiyar abin da manzon Allah ya zo da shi. Ya qussu ala bani Isra'il, yana ba bani Isra'ila labari. Me yake ba su labari? Aksar allazi hum fihi yakhtalifun, mafi yawancin abin da suke saɓani akai. Kamar yadda jiya muka bayani, sun yi saɓani dangane da Annabi Isa alaihi salam tsakanin Yahudu da bani Isra'il. Bani Isra'il sun ce Annabi Isa bawan Allah ne, ma'ana manzo ne Allah ya aiko. Muna magana waɗanda suka yi imani a cikin su kenan. Sannan Yahudu sun ƙaryata Annabi Isa, sun ma faɗi munanan maganganu a kansa da mahaifiyarsa. Alƙur'ani ya zo yi bayanin hakikanin yadda lamarin yake, ya tabbatar da cewa Annabi Isa bawan Allah ne daga cikin bayin Allah, manzo ne da Allah ya aiko daga cikin manzanni. Haka nan ɓangaren bani Isra'il, ɓangaren Nasara sun yi saɓani dangane da Annabi Isa, wasu suna cewa shi Allah ne. Alƙur'ani ya kora wannan, ya tabbatar da cewa Annabi Isa ba Allah ba ne. Haka nan wasu suna cewa da Annabi Isa da mahaifiyarsa da Allah guda uku su ne Allah. Nan ma Alƙur'ani ya kora wannan, ya tabbatar da cewa dukkaninsu ba alloli ba ne. Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai abin bauta, shine Allah. Sannan akwai sun yi saɓani dangane da kashe Annabi Isa, wasu suna cewa ai shi aka tsire aka kashe, wasu suna cewa ba shi ba ne. Alqur'ani ya zo ya ba da labari, ya fayyace yadda lamarin yake. Haka nan sun yi saɓani kan abin da ya shafi kissar Bilqis da Annabi Sulaiman. Alqur'ani ya zo ya ba da labarin hakikanin yadda abin yake. To haka nan mafi yawancin abin da suke saɓani, Alqur'ani yana zuwa ya faɗi hakika, ya faɗi yadda abin yake.
Wanda yake gwada cewa daga Allah madaukakin sarki ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haihuwarsa aka yi a cikin garin Makka, kuma a cikin garin Makka ya tashi. Manzon Allah bai yi karatu ba bare a ce ya karanto daga littafan Bani Isra'il. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya rubutawa bare a ce rubutowa yayi. To da haka wanda yake nuna wahayi aka yi mai daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa innahu, haqiqa shi wannan alqur'ani, lahudan, shiriya ne, sannan wa rahmatur, rahma ne, lil mu'minina, ga mu'minai. Mu'minai su ne suke amfanuwa da alqur'ani, su ne suke samun shiriya ta alqur'ani. Wanda ba mu'mini ba, wanda yake kafiri, ko da an karanta mai alqur'ani baya shiriya, baya samun amfanuwa da shi, sai dai ma'ana ya ƙara zama hujja akan shi kamar yadda za mu karanta. To Allah ya nuna mana alqur'ani shiriya ne, rahma ne ga mu'minai. A wani gurin Allah ya gaya mana waraka ce. Alqur'ani yana maganin cututtuka na zuciya, cututtukan shakka, cututtuka na shirka, na sha'awa, na zunubi, da wannan alqur'ani yana maganin su. Sannan kuma tajriba da kuma abin da manzon Allah ya faɗa ya nuna hatta rashin lafiya ta jiki akwai inda alqur'ani yakan yi magani, a karanta a samu lafiya, kamar yadda muke gani a rukuya. Sai Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tabbatar da rahma ne alqur'ani ga mu'minai, sannan kuma shiriya ne gare su. Kenan waɗanda ba mu'minai ba, alqur'ani bai zama rahma a gare su ba, dan sun ƙaryata shi za su gama da sakamako wajen Allah. Sannan kuma waɗanda ba musulmai ba, ba mu'minai ba, ba su yi amfani da shiriyar da alqur'ani ya zo da ita ba. Daga nan sai Allah ya ce inna rabbaka.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka ya Rasulullah, yaqdi bainahum, zai yi hukunci tsakaninsu, bi hukmihi, da hukuncin shi, wa huwa al-azizul alim, shine mabuwayi masani, wanda babu wani masani wanda yafi Allah madaukakin sarki sani. Fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah madaukakin sarki, innaka ala al-haqqil mubin, haƙiƙa kai kana kan gaskiya mabayyaniya. Ubangiji Allah madaukakin sarki a nan sai yake mana bayanin duk da wannan alqur'ani ya sauka shari'a, ya sauka rahma ga mu'minai, to amma akwai wanda suka karyata, akwai wanda ba su yi imani da alqur'ani ba, akwai wanda suka ce alqur'ani manzon Allah ne ya kirkire shi, shi ya zo da shi. To waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba, inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka ya rasulullah, yaqdi bainahum, zai hukunci tsakaninsu. Ma'ana ranar tashi alƙiyama za a rabe, Ubangiji zai hukunci tsakanin masu ƙaryatawa da masu gaskatawa bi hukumihi, da hukuncinsa, wanda hukunci ne na adalci, hukunci ne na gaskiya, hukunci ne na mai iko. Shi yasa Allah ya ce wa huwa al-azizu, shine mabuwayi. Da haka a ranar ba za a yi hukunci mutum ya ce ba zai ba, dole ne kowa ya rusuna gaban hukuncin Allah madaukakin sarki. Ba hukunci ba ne irin na dan adam da zai iya yi maka ka gudu, ko zai iya maka ce baka yadda ba har ka daga ƙara, ko zai iya maka ka ja da shi. A'a, a ranar wanda zai hukunci huwal azizu, shine mabuwayi, wanda la yuqhar, ba a rinjayar Allah, ba wani wanda yafi ƙarfin Allah. To a ranar Allah zai yi hukunci da sibarsa ta izza, ta buwaya, ta ba wanda ya isa saba wannan hukunci. Sannan kuma al'alim, masani, wanda ya san dukkan komai, babu abin da ka isa ka ɓoye. Shi sa ranar tashin alkiyama idan an yi hukunci an gaya wa ɗan adam laifukansa, wani zai tibiri ce shi bai yadda ba, sai an kawo shaidu. Idan shaidu sun zo, ga mala'iku da suka rubuta, ga littafi na ayyukan da ya aikata, an ba shi ya karanta, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya karanta, ya ga ayyukan da yi, ya ce ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Ya ce wannan wani irin littafi ne, baya barin ƙaramin laifi, baya barin babba, face sai ya kididdige. Duk da irin waɗannan abubuwa da suka tabbata, amma dan adam zai jayayya, ya ce shi ba bai yadda ba ma sai an ba da shaida daga karan kanshi. Shi ne Allah ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Dan adam ya fi komai jayayya, ga duk hujjoji da dalilai, amma zai ce ni ba ma gamsu, ban gamsu ba, sai an ban shaidu daga karan kaina. To a ranar ne za a rufe bakin mutum.
Sai hannu ya yi magana, ƙafa ta yi magana, su faɗa abubuwan da suka aikata waɗanda waɗannan gabbai da su ake yi. In mutum ya yi laifi ya je da ƙafa, ya aikata da hannu, kuma sun ga abin da aka aikata sai su ba da shaida. Waɗannan gabbai da suke jikinmu za su yi magana ranar tashin alkiyama, kamar yadda Alƙur'ani ya nuna. Ɗan adam zai kalla ya ce tir da ku, fa an kunna ujadil, ai da ku saboda ku nake wannan jayayya. Sai su ce to ai Allah da ya ba komai daman magana, shi ya ba mu daman magana, dan haka mu ba mu san faɗa abin da ba haka ba. To ranar tashi alkiyama Allah al'alim ne, masani ne, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, babu abin da yake koyuwa ga Allah. To Allah zai yi hukunci tsakanin mu'minai wanda suka gaskata alqur'ani da waɗanda suka ƙaryata alqur'ani. Ranar tashin alkiyama Allah zai hukunci a tsakaninsu. Sai Allah ce fatawakkal, dan haka ya rasulullah ka dogara ala Allah, ga Allah, ka mai da lamarinka ga Allah, ka dogara ga Allah. Innaka haqiqa kai alal haqqil mubin, kana kan gaskiya mabayyaniya. Dan haka abubuwa guda biyu sun samu. Na farko, kana kan gaskiya mabayyaniya. Abu na biyu, abin da ake so to ka dogara akan Allah madaukakin sarki, kada ka ji tsoron dukkan komai. Ba wanda zai cutar da kai, ba wanda ya isa ya yi ma abin da Allah bai ma ba, ba wanda ya isa ya baka abin da Allah bai baka ba, ba wanda ya isa ya shiryu idan Allah bai shiryar da shi ba, ba wanda ya isa wani abin da Allah bai kaddara ba. Fatawakkal ala Allah, ka dogara akan Allah abin bauta da gaskiya. Innaka haqiqa kai ya rasulullah ala alhaqqil mubin, kana kan gaskiya mabayyaniya. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid yana cewa wa fi zikri amrihi bitawakkuli ma'a ikhbarihi bi annahu ala al-haqqi dilalatun ala anna ad-dina bi majmu'ihi fi hadain al-amrayn. Yace abin da Allah ya ambata a nan na umarnin manzon Allah da ya dogara ga Allah, da Allah ce fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, da kuma labarin da Allah ya faɗa a nan cewa innaka ala al-haqqil mubin, hakika kai kana kan gaskiya mabayyaniya. Da aka ce ya dogara ga Allah da kuma ba da labarin cewa yana kan gaskiya, sai wannan ya nuna dukkan addini ya tattara cikin waɗannan abubuwa guda biyu, at-tawakkulu ala Allah wa kaunu al-abdi ala al-haqqi. Sai ce an yakuna al-abdu ala al-haqqi. Abu na farko, bawa ya zama yana kan gaskiya. Ka zama akan gaskiya shine abu na farko, fi qawlihi wa amalihi wa i'tiqadihi wa niyyatihi, cikin maganarsa, cikin aqidarsa, cikin ayyukansa, kai dai ka zama akan gaskiya. In ka zama akan gaskiya ka samu abu na farko. Abu na biyu, wa an yakuna mutawakkilan ala Allah, sannan bawa ya dogara ga Allah, wasiqan bihi, yana mai gaskiya, mai gaggatawa, mai amincewa da Allah. Faddinu kulluhu fi hazaini al-maqamain, duka addini a cikin waɗannan abubuwa guda biyu yake. Shine abin da Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa. Bautawa Allah kenan zama akan gaskiya. Iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bautawa, shine ma'ana innaka alal haqqil mubin, hakika kai kana kan gaskiya mabayyaniya. Mecece gaskiya mabayyaniya? Bautawa Allah shi kadai. Iyyaka na'budu, sai Allah ce wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimakonka. Ma'ana kaga nan al'ibada wal isti'ana, idan babu taimakon Allah bawa ba zai iya bauta ba. Ba yadda za ka iya bauta wa Allah sai da taimakon Allah. Sai Allah ya zama mai taimakonka, shine yake lankwasar da zukata, shine yake sanya bawa ya fi ƙarfin shedan, ya fi ƙarfin zuciyarsa. Da haka da'iman ka zama musta'inan billah, kana mai neman taimakon Allah, sannan kuma ka dogara ga Allah. Sannan a cikin wannan aya akwai abin da yake nuna mana a cewa idan mutum yana kan Allah, yana kan gaskiya, to kada ya ji tsoron komai. In dai kan gaskiya kake, to kada ka ji tsoron komai. Shine Allah ce ka tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Dan me? Innaka ala al-haqqil mubin, kana kan gaskiya mabayyaniya. Komai a wannan rayuwa in dai kan gaskiya kake, to kaka ji tsoron komai, ka mai da lamarinka ga Allah, ka dogara ga Allah. A Imam Ibn Ashur cikin At-Tahrir wa Tanwir yana cewa wannan faɗin Allah fatawakkal ala Allah innaka ala al-haqqil mubin isharatun ila anna allazi ya'lamu anna al-haqqa fi janibihi. Wannan aya tana nuni da cewa duk wanda ya san yana kan gaskiya haqiqun, to ya dace bi an yatika, ya ji a zuciyar shi ya aminta bi anna Allah muzhiru haqqahu walau ba'da hin, Allah zai bayyana gaskiyar shi ko da bayan wani lokaci.
In dai kana kan gaskiya, ka tsaya akan ta, ka jajirce, akwai ranar da Allah zai taimake ka ya bayyana wannan gaskiya. Ƙarya da al'amarin ƙarya yana iya yin toroko, ana iya samun mutum maƙaryaci ya ja jama'a, kaga gari idan ya fito kowane layi ya ɗauka, idan yana kan titi sai an san ya fito, amma fa maƙaryaci ne. Ƙila yana zagin Allah, yana zagin ayoyin Allah, yana ɓata hadisan manzon Allah. Wannan abu zai iya yiwuwa kaga ko ina shi ake ambato, amma na wani lokaci ne, ba zai jima ba. Lokaci Allah yana yin wannan ne zuwa wani lokaci, yana ara wa irin waɗannan lokaci musu istidraji, ya zama ya samu abin duniya, ya samu mutane sun bi shi, ya samu kaza, amma akwai kuma ranar da za a zo ajilan au ajilan, sai Allah ya nuna ikon shi akan shi, sai gaskiya ta danna ƙarya. Ita ƙarya tana iya yin toroko amma ba ta dawwama. Gaskiya kuma ana iya danne ta amma ba ta zama a danne. Dole wata ran sai ta daga. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya hukunta, ya rubuta, ya wajabta, la aghlibanna, inji Allah yake ni zan yi rinjaye, ana wa rusuli, ne da manzannina. To wannan rinjayen yana nan ajilan ko ajilan. Shi yasa zaka ga hatta annabawa da suka zo suka yi wa'azi, suka kira, za ga wani annabin mutum ɗaya ne ya bi shi. Wannan ba ya nuna cewa gaske shi ta kare ba. Wannan mutum ɗayan da ya bi shi, ranar tashar kiyama su ne a sama, waɗanda duk suka ƙaryata su za zama cikin wuta, za zama ababen tausayi, za su zama ƙarƙashin kamun Allah. Wani annabin ma zai zo ya wa'azi, manzon Allah ce walaysa ma'ahu ahad, ba kowa tare da shi. Ba ya nuna abin da yake kai ƙarya ba ne, shine mai gaskiyar, amma mai Allah ya bashi nasara ta hanyar tabbatar da shi kan gaskiyar. Domin malamai na cewa cin galaba akan gaskiya ba wai sai ka tara jama'a ba, a'a, ka dage kan gaskiyar ka mutu akan ta, wannan cin nasara ne. Duk wanda ya mutu akan mabda'i, akan abin da yake kai na gaskiya, to ya ci nasara. Amma wanda ya ja da baya ya canza ko ya ji tsoro ya daina, to wannan bai ci nasara ba. Ranar kuma tashin alkiyama, a ranar muminai za su yi wa kafirai dariya in sun musu izgili a nan duniya, to a lahira kuma muminai za su rama abin da suke musu. A ranar nasarar za ta bayyana, komai zai fito kuru-kuru. Da haka idan mutum yana bin tarihi zai ga ba a auna gaskiya da yawan jama'a, a ce ai mu muke da yawa, mu ne muke da yawa a garin da haka mu ne masu gaskiya. Ba a auna gaskiya da wannan, ba a auna gaskiya da wanda suke cikin ta cewa masu kuɗi ne ko masu mulki. A'a, ana auna gaskiya da menene abin da Allah yake so, meye abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so. Da haka a nan Allah ya gaya wa annabinsa, kuma mu ma za mu koyi da manzon Allah cikin wannan. Fatawakkala ala Allah, ka dogara ga Allah, kai dai mai da lamarin ka zuwa ga Allah, ka roki Allah, ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah, innaka ala alhaqqil mubin, hakika kai kana kan gaskiya mabayyaniya. Kuma wannan aya tana gwada duk wanda bai bi manzon Allah ba to ba kan gaskiya yake ba. Duk irin da'awar da mutum zai yi da duk abin da zai faɗa, in dai ba kan tafarkin manzon Allah ba ne, ya zo da wani abu da ya saba manzon Allah, to wannan ba kan gaskiya yake ba. Wanda yake kan gaskiya shine wanda yake kan abin da manzon Allah yake kai. Dan gashi Allah ya ce innaka, ya kawo harfu tawkid, haƙiƙa kai ya rasulullah, ala alhaqi, harafin ala yana nuna isti'la, ma'ana kana kan gaskiya. Kuma Allah ya ce al-mubin, mabayyaniya, shine abin da Allah ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Allah ya ci gaba da lallashin manzon Allah, yake ce masa innaka la tusmi'ul mauta.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Allah ya ce ya Rasulullah, zaka ga kayi wa'azi wani bai karɓa ba, kayi kira wani bai karɓa ba, kayi fada, kayi wani bai karɓa ba. Allah ya ce innaka la tusmi'ul mauta, hakika kai ya Rasulullah ba ka jiyar da matattu, wala tusmi'u summa du'a, ba ka jiyar da kurame kira, wanda yake kurma in kayi kira ba zai ji ba, idza wallaw mudbirin, idan sun juya sun ba da baya. Allah ya ce wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim, kai ba mai shiryar da makafi ba ne ga batan da suke kai.
Ba yadda za a yi makaho wanda baya gani ka iya shiryar da shi, ka nuna masa gaskiya ya bi. In tusmi'u, ba kowa kake jiyarwa ba ya Rasulullah, illa man yu'minu bi ayatina, face wanda yake yin imani da ayoyinmu, fahum muslimun, kuma haƙiƙa waɗannan su ne musulmai. Allah madaukakin sarki a nan yana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana tasliyatun nabi, manzo Allah ya daina damuwa, ya daina jin kunci kan waɗannan kafirai ba su imani ba, wane da wane da wane ba su imani ba. Dan me? Idan Allah bai rubuta mutum shiriya ba, to ba zai shiryu ba. Sai Allah ce innaka la tusmi'ul mauta, hakika kai baka jiyar da matattu, wanda ya mutu ba yadda za ka jiyar da shi. Wala tusmi'u summa du'a, baka jiyar da wanda yake kurma addu'a ya ji kira, idza wallahu mudbirin, musamman in waɗannan sun ba da baya, sun juya sun ba da baya. Wannan aya kai maganganu da yawa na malaman tafsiri kan ma'anarta, amma mafi fitowar tafsiri shine abin da jamhurin malamai suka tafi a kai, cewa abin da ake nufi da innaka la tusmi'ul mauta, hakika kai ya Rasulullah ba ka jiyar da matattu. Ba me ake nufi da matattu a nan? Al-kuffar. Ai kai ya Rasulullah ba ka iya jiyar da kafiran da Allah ya kashe zuciyarsu, ya rubuta musu tabewa tun fil azal, to ba za ka iya jiyar da su ba ji na amfani, ji wanda za su karɓa. Amma ai za su iya ji yayin da manzo Allah yake karanta Qur'ani, za su iya ji, suna ma ji. Akwai lokacin ma da manzo Allah yana ta karatun Alqur'ani, sun taru suna ji, suna ji. Manzo Allah yana karantawa, yana karanta suratul Najm. Da ya zo ƙarshen sura din ya karanta fasjudu lillahi wa'budun, ku yi sujjada ga Allah, wa'budu, ku bauta wa Allah. Sai suka faɗi suke sujjada gaba ɗayan su, har su mushrikan ba san lokacin da suke sujjada ga Allah ba. To kaga suna ji, amma wanda ji aka kore a nan innaka la tusmi'ul mauta shine ji na amfani, ji na shari'a. Wannan ba kai saka jiyar da su ba. Dan me? Saboda Allah ya rubuta musu tafewa, ya rufe zukatansu, ya rufe kunnuwansu, ya sanya marufi akan zukatan, a kunnuwansu kuma Allah ya dora dalma mai nauyi, a idansu Allah ya sanya yana, ba sa ganin gaskiya, ba sa jin gaskiya, ba sa mata gani na karɓa, ba sa jin ta na karɓa. Abin da ya nuna shine gaba da Allah ya ce in tusmi'u, ba kowa kake jiyarwa ba, illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda ya imani da ayoyinmu. Kun ga ashe almauta a can ba ana nufin matattu wanda suka mutu ba, wanda ba su da rai. Saboda me? Anan Allah ya ce ba kowa ke jiya ba illa man yu'minu bi ayatina. Inda can ana nufin matattu, da sai a ce nan ba kowa kake jiyarwa ba sai rayayyu. Amma sai aka ce sai wanda ya yi imani. Ashe can wanda ake nufin ba ka jiyarwa wanda bai yi imani ba. Tana za a gane ma'anar aya din. Me aka kore? Wanda ji aka kore musu? Ji na sallamawa, ji na yin imani, ji na gaggatawa. Kuma wannan abin da wannan aya ta faɗa, ayoyin Alƙur'ani da dama sun nuna haka. Allah yana cewa innama yastajibu allazina yasma'un, sai Allah ce mai wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un. Ka sani kadai waɗanda suke ji su suke amsa kiranka. Anan wanda ji ake nufi, ma'ana waɗanda suke jin wa'azinka ji na karɓa su suke karɓawa. Amma waɗanda suke matattu kafirai, waɗannan za su ci gaba da zama haka har zuwa lokacin da Allah zai tashe su. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki yana bayanin cewa babu wanda yake ji ya amsa sai wanda Allah ya shirya. Walau sha Allahu, da Allah ya so, da jama'ahum alal huda, da ya haɗa waɗannan mutane gaba ɗaya akan shirya. Fala takunanna minal jahilin. Da haka ya Rasulullah, kada ka zama cikin masu yin aikin jahilai. Inna ma yastajibu allazina yasma'un, kadai masu amsa waɗanda suke ji su ne. Ma'ana ayat take nuna waɗanda suke jin abin da Allah yake faɗa ji na karɓa. A wani gurin Allah ya ce aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman masaluhu bi dhulumati laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun. Allah ya ce aw man kana maitan, yanzu wanda yake matacce, a nan ba ana nufin matacce wanda bai dare ba, wanda zuciyar shi ta mutu, baya jin wa'azi, baya karɓa. Fa ahyaynahu, sai muka raya shi, ya ji wa'azin ya karɓa, ya musulunci, ya zama mumini. Waja'alna lahu nuran, muka sanya mai haske, yamshi bihi fil nas, yana tafiya da wannan haske cikin mutane. Kamar masaluhu bil zulumat, zai daidai da wanda yake cikin duhu. Kaga ya nuna ma maitan a farkon ayar ana nufin matacce na zuciya na rashin imani. Saboda nan da aka ce kaman masaluhu fil zulumat, da ana nufin matacce wanda ya riga mutu, sai a ce kaman masaluhu fil ahya.
Ya ga ce kamar masaluhu fi zulumat laysa bi kharijin minha. Allah ce kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Haka aka ƙawata wa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa. Da haka wannan aya tana yin bayanin cewa waɗanda duk kafirai da duk suka yi karɓar gaskiya suka yi imani, waɗannan matattu ne ko da suna raye a bayan ƙasa. To wanda kuma ya zama matacce irin wannan wanda Allah ya bai rubuta mai shiriya ba, to baka isa ka jiyar da shi ba ya Rasulullah. Wanda yake nuna shiriya ba hannun manzon Allah take ba. Shi manzon Allah shiriyar da ke hannunsa shiriya ta bayani. Shiriya kala biyu ce. Akwai shiriyarwa ta bayani, ta a faɗa, ta ai bayanin yadda abu yake, wannan manzon Allah yana yi wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Hakika kai ya Rasulullah kana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici, ma'ana kana kiran mutane, kana bayyana musu tafarki madaidaici. Amma shiriya ta karɓa, ta mutum ya yadda ya yi imani ya bi, wannan a hannun Allah yake. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka shiryar da wanda yake so, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Shiryarwa a nan da aka korewa manzon Allah ita ce shiryarwa ta karɓa, ta tawfiki, hidayatu qabulin wa tawfiqin, wannan manzon Allah baya yi. To shine ana Allah yake cewa baka saka jiyar da su ba. Wala tusmi'u summa du'a, haka nan ba za ka jiyar da wanda yake kurma ba, ma'ana wanda Allah ya rufe kunnen shi, ji na gaskiya baya ji na gaskiya, sai dai ya ji ba zai karɓa ba. To baka isa ka jiyar da shi ba. Idza wallahu mudbirin, idan suka ba da baya suna masu barin abin da gaskiya ta nuna. Wa ma anta bihadil umya, Allah ce kai ba mai shiryar da makaho ba ne an dalalatihim, dangane da batan da suke ciki. Ma'ana wanda yake makaho baya ganin hanya, to ya Rasulullah ba da za ka gwada mai hanya ya bi, tunda baya gani. Abinda ake nufi nan baya gani gani na bi, ko da yana gani da ƙwayar ido to baya gani na bin gaskiyar, to wannan baka isa ka shiryar da shi ba. In tusmi'u, ba kowa kake jiyarwa ba ya gane ya karɓa, illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda suke imani da ayoyinmu. Fahum muslimun, Allah ce waɗannan su ne musulmai. Wannan shine tafsiri na farko wanda jamhurin malamai suka tafi akai. Sai zama almauta a cikin ayar ana nufin rayayyu amma wanda zuciyarsu ta mutu, kafirai kenan, wanda zuciyar ta mutu da rashin imani da rashin karɓar gaskiya. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da almauta a ayar matattu na hakika. Da haka ya Rasulullah innaka la tusmi'ul mauta, kai ya Rasulullah baka jiyar da matattu wanda suka riga suka mutu haƙiƙatan, baka iya jiyar da su. Ma'ana ji na irin wanda in ji zai amfani, kana iya jiyar da su kila su ji ka, amma ba za su yi amfani da jin da kake gaya musu ba. Kamar yadda Allah ce wa masalul ladzina kafaru kamasalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida. Wa masalul ladzina kafaru, misalin waɗanda suka kafirta, kamasalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida, kamar wanda yake kira ne yake ta ba mai ihu ga wanda baya ji, shi dai yana jin wannan ihun ne kurin amma bai san me yake faɗa ba. Kamar mutum ya tsaya gaban dabba yana ta waƙa ko yana karatu, yana karanta alkur'ani ko yana karanta wani abu, ita dai dabba dai za ta ji aman wannan sautin amma ba ta san me yake faɗa ba. To haka kafirai suke. To kai wannan ana innaka la tusmi'ul mauta, baka ji yadda matattu, ma'ana ji wanda za su yi amfani da shi, jin su irin na kafirai ne, ji ne wanda ba zai musu amfani ba. Kwaɗai waɗanda ke ji man yu'minu bi ayatina, wanda ma'ana suka yi imani da ayoyin Allah madaukakin sarki, su ne kaɗai suke ji. Amma ji na karɓa wannan baka iya jiyar da su, kamar jiyar da matattu ne. Kana ba wanda zai ce yanzu zai zo ya samu matacce ya kira shi tashi, ka ce wane, ce na'am, tashi mana, ya ce to ba zai yi ba inda ya mutu. To haka kafirai suke. Da haka a nan ana nufin waɗannan mutane matattu ne, an kamanta su da matattu ne hakikatan. Yadda baka ji yadda matattu ji su karɓa, to haka nan waɗannan mutane su ma ba sa ji, ba za su karɓa ba. Da haka a nan masu wannan tafsiri suka ce abin da ake nufi a nan matattu ne na hakika, amma tafsirin farko shi jamhurin malamai suka fi yi. To a ƙarƙashin wannan aya sai malamai suke tattauna mas'ala, shin wanda ya mutu yana ji ko baya ji? Al-mauta, matattu, hal yasma'una fi quburihim aw la yasma'un? Matattu suna ji ko ba sa ji? To a nan malamai suke tattauna wannan matsala. In mun kalli zahirin aya, innaka la tusmi'ul mauta, fa ya Rasulullah ba ka jiyar da matattu. Muka ce ana nufin mutuwa ta zuciya, wanda zuciyar shi ta mutu yana kan kafirci, To amma me yasa aka kamanta kafirai da matattu? Suka ce dan matattu ba sa ji, to haka waɗannan ba sa ji, da haka matacce baya ji. Wai suka ce a'a, almauta a nan matattu na hakika. Me yasa aka manta kafirai da su? Saboda matacce in ma ya ji ba abin da zai yi, to haka kafiri ma in ya ji ba zai imani ba, da haka matacce yana ji. Kun ga aya ɗaya kowa ya kama hujja da ita, kowa da yadda ya ɗauki ta. To matsala ce da akwai manya-manyan maganganu guda biyu da manya-manyan malamai suka yi tun daga sahabbai har zuwa yau. Akwai malaman da suke ganin cewa matattu suna ji, wanda ya mutu yana jin magana, da haka inda za a je a yi mai magana zai ji kuma zai iya amsawa, sai dai ba lallai ka ji ba, amma zai ji, zai gane. Me ya dogaran ku cewa matattu suna ji? Suka gaba hujja da hadisai da suka zo a cikin Bukhari da Muslim da sauran jaman hadisai lokacin da aka yi yaƙin Badar. Anna nabiyallahi amara yawma badrin bi 24 rajulan min sanadid Quraish. Da aka yi yaƙin Badar aka gama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a ɗebi mutane 24 daga manya-manyan mayaƙan Badar, manya-manyan kafiran da suka mutu a Badar. Kun san a yaƙin Badar an kashe kafirai kusan mutum 70, kuma manya-manyan kafirai. To sai manzo Allah ya ce a ɗebe su, fa quzifu fi tuwal min aqwa'i badrin, sai aka jefa su cikin wata rijiya ko tsawi min aqwa'i badrin, aka jefa cikin wata rijiya daga cikin rijiyoyin Badar. Wa kana idza zahara ala qaumin aqama fil arasati thalatha layali. Sunnan manzo Allah, abin da manzo Allah yake in ya je yaki ya ci galaba, baya tafiya sai ya tsaya kwana uku. Falamma kana bi badrin al-yawm ath-thalith, to a Badar rana ta uku, amara bi rahilatihi fa shudda alaiha rahlaha. Bayan ya ce a ɗebe su a zuba a cikin wannan rijiyar tsohuwa, an zuba su a ciki. To sai manzo Allah ya zauna kwana uku. Bayan kwana uku sai ya ce a ɗaura mai siddi. Da aka ɗaura mai ya hau, summa masha, sai ya tafi, wa atba'ahu ashabuhu, sahabbai suka bi shi a baya. Wa qalu ma nara yantaliqu illa li ba'd hajatihi. Wasu suka ce muna ganin manzo Allah zai je biya buƙatar shi ne, sun dai bi shi a baya kurin suna tafiya. Hatta qama ala shifatir raki, ala shafatir raki, har manzo Allah ya zo tsaya bakin wannan rijiya. Faja'ala yunadihim bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim. Manzo Allah ya dinga kiran waɗannan kafirai da sunayensu da sunan babanninsu. Ya fulan ibn fulan, ya wani dan wane, ya fulan ibn fulan, ya wani dan wane, ayasurrukum annakum ata'tum Allah wa rasula. Yanzu ya kuka gani, yanzu da yanzu za ku ji daɗi a ce kun bi Allah da manzansa ko? Yanzu da haka za ku raya a ran ce ina ma mun bi Allah da manzansa. Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, mu mun samu abin da Allah ya mana alƙawari gaskiya, gashi mun ci galaba akan ku. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Ko yanzu da kuka tafi lahira aka binne ga kuna an sa ku a rijiya, kun samu abin da Allah ya muku alƙawari gaskiya ne? Qala fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, ma tukallimu min ajsadin la arwaha laha, ya kake magana da jikunan da ba rai a cikin su? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce wallazi nafsi Muhammadin bi yadi, na rantsi da wanda ran Muhammad ke hannunsa, ma antum bi asma'a lima aqulu minhum, yanzu ko ba ku bi su jin abin da nake faɗa ba. Qala Qatada, manzo Allah ya Umar, ku da kuke yanzu kuke tare da ni ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Sai Qatada ya ce ahyahumullahu la, Allah ya raya su sun ji abin da manzon Allah yake faɗa dan a ƙara wulaƙanta su da ƙasƙanta su da sanya musu nadama. Suka ce to wannan hadisi gashi manzon Allah ya rantsuwa cewa rayayyu da suke gurin da yake magana ba su fi waɗannan matattu wanda suka mutu bayan kwana uku ma jin abin da yake faɗa ba. Suka ce wannan ya nuna matattu na ji. Sun ƙara kawo wata riwaya irin wannan, tunda riwayoyin sun zo da dama dangane da wannan. Suka ce wannan ya nuna matattu na ji. Abu na biyu, hadisi a Bukhari daga Anas ɗan Malik, manzo Allah yana cewa al-abdu idza wudi'a fi qabrihi, bawa idan aka sanya shi cikin kabarin shi, wa tawalla wa dhahaba ashabuhu, waɗanda suka kawo shi suka juya, to da yayin da suka juya, Hatta innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, har yana jin ƙaran takalman. Duk wanda aka je aka binne, da yadda aka binne shi aka juya za a tafi, to Allah ya zai ji yadda shi ƙaran takalman wanda suka kawo shi. Fa ya'tiyahu ko atahu malakani, sai mala'iku bin su zo atake, fa aqadahu, su zaunar da shi, su ce me zaka ce kan wannan mutumi, waye Ubangiji ka? Sai mai tambaya. Anan manzo Allah ya nuna mamaci yana jin karan takalman wanda suka binne shi, ashe mamata suna ji kenan. Wannan ma dalili ne da suka kafa hujja da shi akai. Abu na gaba, akwai hadisi a cikin Muslim, shi ma dai na kan mutanen Badar, wanda manzon Allah ya nuna musu duk inda za a kashe. Kafin a ba da yaƙin Badar, manzon Allah ya tsaya da sahabbai, ce nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, nan za a kashe wani. Duk wanda manzon Allah ya faɗi inda za a kashe, sai da aka kashe shi a gurin. Ba wani wanda ya tsara gurin da manzon Allah ya faɗa. To bayan an gama, manzon Allah ya je ya sanya aka sa su a rijiya, ya zo musu magana kamar yadda makaranta kissar da ta gabata. Manzon Allah ya kira su ɗaya bayan ɗaya, suka ce wannan ya nuna cewa matattu suna ji. Sannan suka gaba hujja da hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda ya zo a cikin Muslim. Manzon Allah yakan fita ƙarshen dare, cikin dare ya tafi Baqi'a, makabarta inda sahabbansa suke a binne. Sai manzon Allah ya ce, "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, aminci ya tabbata a gare ku gidan mutane mu'minai. Wa atakum ma tu'adun, abin da aka yi alƙawari ya zo muku. Gadan mu'ajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu bayan Allah da muna nan tafi." Suka ce nan faɗin manzon Allah "Assalamu alaikum", aminci ya tabbata a gare ku, yana musu magana kenan suna ji, tun daga shi na aminci tabbata a gare ku. Da haka wannan ya nuna suna ji. Kuma haka addu'ar da manzon Allah ya koyar idan an je ma'ana makabarta a yi, ya nuna na makabartar suna ji. Sannan kuma hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, suka kawo hadisi da yake cewa manzon Allah ya ce babu wani mutum da zai wuce ta kabarin wani mutum da ya sani ya yi mai sallama ba ce sai Allah ya dame da ran shi ya amsa mai wannan sallama. Suka ce wannan ya nuna mamata suna jin abin da ake yi a cikin kabari. Haka dai suka kawo dalilai, amma waɗannan da na ambata su ne mafiya ƙarfin dalilansu. Daga cikin dalilan da suke kawo suna cewa me yasa aka kira mai ziyara kabari mai ziyara, aka kira shi za'ir? Ai saboda mamaci yana sanin ya zo. Idan ma'ana zai zama bai san ya zo ba, to ai ba za a ce ziyara ba. Da haka suka ce mamata na ji. Kai kuma malaman da suka ce mamaci baya ji, sai in Allah ya ga dama sai ya raya shi ji, amma al'aslu baya ji. Dan me Allah ce innaka la tusmi'ul mauta, kai ya rasulullah baka ji yadda waɗannan kafirai waɗanda suke kamar matattu, yadda matacce baya ji waɗannan ma ba sa ji. Yadda matacce in kai kira shi baya ji, to waɗannan ba zuciyarsu ta mutu, dan haka ba sa ji. Suka ce ayat ta nuna matacce baya ji, dan Allah ce innaka la tusmi'ul mauta, dan haka matacce baya ji. Suka ce to ya za ku yi da wancan hadisi na Badar? Suka ce ai hadisin ya ba da amsa. Wanzu Allah ta yi ku a yanzu ba ku fi ni jin, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Wanzu Allah ya yi kaidi yanzu kenan, in ba yanzu ba ne ba lallai su ji ba. Da haka Qatada ibn Di'ama as-Sadusi mai riwayar hadisin yake cewa Allah ya raya su ne, ya ji yadda su dan ya wulaƙanta su ya tozarta su. Al-aslu ba sa ji. Suka ce kuma ga dalili na zahiri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani mutum da zai mun sallama ko yayi mun salati face sai Allah ya da mun da raina na amsa mai. Suka ce da ana ji mutlaqan ba buƙatar ce an da mun da raina, sai ce kai tsaye ina ji. Suka ce da haka mace ce baya ji, sai in Allah ya ga dama sai ya jiyar da shi. Ma'ana su su kore jin gaba ɗaya ba, in Allah ya ga dama sai ya jiyar da shi, sai ya jiyar da shi ga abin da ke faruwa, ga kaza ga kaza ga kaza. To amma Ibn al-Qayyim cikin littafin sa Ar-Ruh ya kawo labarurruka da yawa na yadda mutum zai je makabarta yayi magana da matacce, kuma daga baya ya zo kwanta bacci kuma ya ga mataccen yana ba shi labarin wannan abin da ya gaya mai ko magana da ya yi da shi. Ya je yana misali zai ce wani bayan ka rasu wani ya zo ya ce yana bin ka bashi, wani ya ce kaza, mun rasa yanzu halin da za mu shiga, ba wata shaida da Allah yana bin ka ne ko baya bin ka, irin maganganu irin wannan. Sai ya da ya kwanta kuma sai ya mafarki ga wannan yana ce mai eh wane da kake magana yana bi na bashi. Ko kuma wani sa'in ba makabartar za a je ba, mutum ya mutu ana ta bugawa a nan duniya, sai ai mafarki da shi, sai a je yana faɗan yadda za.
Cewa wannan abin da kuke rigima ba wani ya fi ku gaskiya. Ibn Qayyim ya ka misalai na irin waɗannan abubuwa da suka faru da yake gwada suna ji, har ma suna kawo cikin asar kamar Imam Al-Qurtubi cikin At-Tazkira suna kawo irin asar da suke nuna mamata na haɗuwa a bakin kabari suna hira da junansu da makamantan wannan. Duk da wannan babu wani dalili nassi sarihi sahihi daga annabi da ya tabbatar da wannan. To amma wadancan malamai suka ce ba sa ji sai in Allah ya ga dama. In Allah ya ga dama sai ya raya su ji. Kana iya zuwa ziyarar dan uwanka, idan ka je kana mai addu'a, in Allah ya ga dama sai ya dame da ran shi, sai ya ji wannan addu'ar da yake mai da wannan abin da ke mai. In Allah bai ga dama ba, ba zai ji ba. Suka ce ji mutlaqan ba sa yi. To da haka matsala ce da zaka ga yanzu in ka karanta Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Allamatu Shanqiti, ƙarƙashin wannan aya shi ya kawo dogayen maganganu, ya kawo maganganun Ibn Taymiyyah da ya nuna cewa matattu na ji, ya kana Ibn Qayyim a cikin Ar-Ruh da ya nuna matattu na ji, sannan ya biyo da wannan bayanai ya nuna cewa gaskiyar magana su a fahimtar shi matattu na jin magana. Amma in ka koma ka karanta littafin Al-Ayatul Bayyinat fi Adami Sama'il Amwat inda al-Hanafiyyah Sadat na wani babban malami Ibn Nu'man al-Alusi, ya yi littafi babba, shi kuma shafuka ne, yana tabbatar da cewa matattu ba sa ji sai Allah ya ga dama yadda su. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani shi wannan littafi aiki, shi ya fito da littafin. Da littafin yana can a rubutu irin na hannu, ba kowa zai iya ganin shekaranta ba. Shi ya kwakulo littafin, ya zo ya rubuta shi rubutu na zamani, ya bayanin hadisan shi. To yayi muqaddima doguwa, shi ma ya cimma abin da ya gamsu da shi, matattu ba sa ji sai abin da Allah ya jiyar da su, sai in Allah ya ga dama ya jiyar da su. Amma ka sakaka kamar yadda rayi yake ji ce ba sa ji sai Allah ya ga dama. To matsala ce dai ta gaibi, duk inda za a je a dawo dole sai dai ka dogara kan nasu. Ba wani wanda sai zai ce suna ji kai tsaye sai da dalili, ba wanda zai ce ba sa ji sai da dalili. Kuma dalilan da waɗancan suka saba na cewa suna ji, waɗannan sun ce duk dalilai ne ke bantattu, duk dalilai ne. Dan an ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin baya nuna cewa suna ji. Dan an ce mu ce assalamu alaikum, ba gashi nan a sallah muna ce assalamu ala nabi ko assalamu alayka ya rasulullah, ba gashi wannan ba a cikin tahiyya ce ya nuna kenan annabi yana tare da mu yana ji. Ce wannan ba dalili ba ne. To da haka mas'ala ce mafi a daidaito mutum ya tsaya kan cewa matattu suna ji, idan Allah ya ga dama sai jiyar da su, in bai ga dama ba zai jiyar da su ba. In kama dalilan za ga wannan suke nunawa. Idan Allah ya ga dama, kun ga waɗannan mutanen Badar da aka ce Allah ya ga dama ya jiyar da su, da haka manzo Allah ya zo ya kira su kuma suka ji. Amma in Allah bai ga dama ba za su ji da abin da ake yi ba, tunda da wanda ya mutu yana ji kamar yana raye, kamar yadda raye yake ji, to da ya ga mutuwa ba ta da ma'ana. Dan da zai zama bambancin rayayye da matacce, kullum shi mataccen baya iya yin komai, amma zai ji komai, kila duk makota da suke hira da me zai ji, wanda kuma ba haka lamarin yake ba. In Allah ya ga dama sai ya jiyar da shi, kana gida ma kai mai addu'a, in Allah ya ga dama sai ya sanar da shi. In kuma Allah bai ga dama ba, ba lallai ya ji ba, wallahu a'lam. A ƙarƙashin wannan aya dai an tattauna wannan. Wannan aya tana gwada mana cewa mashiriya a hannun Allah take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiriya ta bayani da karantarwa. Wa ma anta bi hadil ummi an dalalatihim. Allah ce kai ba mai shiryar da makafi ba ne ga barin batan su. Makafi ma'ana wanda ba sa ganin gaskiya. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina. Ba wanda yake ji sai wanda ya imani da ayoyinmu. Wannan kuma abin da Allah ya faɗa a nan haka lamarin yake. Za ga wani yadda za a karanta Alƙur'ani, yadda za a yi bayani, ba zai ji tsoron Allah ba, ba zai karɓi wannan ilimi ba. Amma ba idan abu ya zo daga kafirai, daga ƴan duniya, sai ga ya fa ba da shi, ya bi yadda da shi. Akwai irin waɗannan mutanen, za a karanta musu hadisi, manzon Allah ya ce kaza, sai su karyata ko su izgili. Manzon Allah ya nuna cewa a kaza zai faru, sai su karyata su izgili. Ina ga wani yana izgili, manzo Allah ya ce dabino al'ajwa, dabino na ajwa yana maganin sihiri. Sai wani yake izgili, yake cewa wai an ce dabinon ajwa yana maganin sihiri, to me yasa musulmai kuka damu tunda corona ta zo, ka je ka ci dabinon ajwa ba da shikenan ka dinga yawon ka kana shiga jama'a. To yana izgili da abin da manzo Allah ya faɗa, saboda manzon Allah ne ya faɗa. Inda wani katan kafiri ne ya faɗa sai yadda, amma manzo Allah ya faɗa yana izgili. Manzo Allah ya ce a hadisi, idan kuda ya fada abin shan ɗayan ku, ya jirmi ya ce ciro shi, saboda yana fadawa da fiffiken shi mai cuta, ɗaya fiffiken waraka.
Manzo Allah ya faɗa sai ya izgili. Ba fa ce akai dole ka ci ko ka sha ba, an dai gaya maka ga maganin wannan abu, ko da wani zaka ba to sanya shi sannan ka ciro shi, saboda yana faɗa ta ɓangaren da yake da cutar, sai ya izgili, sai ya ce a wannan ai shirme ne kaza da kaza. Amma in wani kafir ya faɗa sai su yarda, saboda zuciyar ta mutu. Suna nan irin waɗannan mutane, idan ana magana manya-manyan arna, manya-manyan 'yan duniya, to sun fi kowa kan ba masu, su ne mutane a gurinsu, su ne masu ilimi. Amma aka ce Allah ya ce sai su izgili, an ce manzo Allah ya ce su ci izgili, su ce ba su yadda ba. A nan hankalinsu zai tashi, a nan za su gwada su masu tunani ne, su ta kawo ƙauli da baɗi. Bayan abin da yake magana ta wahayi in ta tabbata ta fi ƙarfin ka zo kana magana da wani magana tunaninka yana da iyaka. Allah da ya halicce ka shi ya faɗa. Ma alqur'ani ne karanta Allah ya ce kaza. Yanzu ka ji ayoyin alqur'ani duk suna nuna cewa hadda cewa da kiyaye abu a zuciya yake, ba ƙwaƙwalwa ba. Duka abin da ayoyin qur'ani suke nuna, duk inda aka yi magana zuciya sai a yi magana hankalta abu, kiyaye abu, ganewa, sai a yi magana da zuciya. Sai wani zo ce ma ƙwaƙwalwa ce take ganewa take wani. To ga ya za ka yi da Allah wanda ya halicci ɗan adam ya kowa sanin ɗan adam? A nan abin da ake so ka tuhumci iliminka, ko da kai iliminka ya baka ba ne yake sai ka ce a ni ne ban gano ba. Tunda shi ilimin ɗan adam ana tafiya ne ana ƙara wayewa, ana tafiya ana ƙara wayewa ne. Amma shi abin da Allah ya faɗa ko manzon Allah suka faɗa sabit ne, baya canzawa. In dai ya tabbata manzon Allah ya faɗa yana nan a haka. In kaga ya canza to ba a fahimce shi daidai ba ko ba a fassara daidai ba. Haka nan abin da Allah zai faɗa a cikin Alƙur'ani, in Allah ya ce kaza, ilimin zamani ya zo nuna saɓanin wannan, to mu tuhimci ilimin zamanin, mu ne ba mu gane ba. Dan Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ilimin da aka ba mu kaɗan ne. Da haka har yanzu ilimin bai kai mu gano ba, amma ba mu karyata abin da Alƙur'ani ya tabbatar ko abin da manzo Allah ya tabbatar. Haqa'iq da manzo Allah ya tabbatar, duk wanda zai bi su bi dukka da ilimi sai ya cimma abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne. Manzo Allah yana magana ne da wahayi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To amma irin waɗannan mutane su ne yau suke ɗora hadisan manzon Allah akan hankulansu. Sai kullum mutum ya karanta hadisi a Bukhari sai ce wannan hadisi ai hankali ma ba zai ɗauka ba, ai kaza. Na ɗaya bai tsaya ya fahimci hadisin ba, bai ma gama tsaya ya fahimci hadisin ba. Ka tsaya ma ka fahimci hadisin tukun, ka ji me malamai suka faɗa kan hadisin, gabanin ka zo ka ƙaryata ka ce ai hankali ba zai ɗauka ba, ai wannan magana in aka raba manzon Allah an tauye manzon Allah. Ka ji rashin hankali. Littafan da ake karanta su ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, shekara 700, 800, mutanen da suka fi ka hankali da komai sun karanta. To farko abin da zaka in ka karanta hadisi sai ke ganin kai wannan hadisi ba ya yi min girma. To farko abin da zaka fara yi, fara tuhumar kanka da kanka, eh ni ban gane ba. Da haka yanzu fara neman ganiya ta hanyar bibiyar malamai masana ko rayayyu ko wanda suka mutu, ta bibiyar littafansu da bayanai, sai ka cimma me ake nufi da hadisi. Amma idan ka ce kai ka gamsu da kai, da haka daga fahimtar ka ka rufe ko ba ka kare ta hadisin, to shikenan da aka ce ka afka cikin musiba, sai kai ta kare ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da fahimta ba, dan baka gane abin da ake faɗa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rubuta da abin da ya shafe shi. To dan haka a nan Allah yana gaya mana in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina, wanda suka yi imani da ayoyin su suke ji, su suke karɓa. Amma da bai imani da abin da za ga mai ba zai yarda ba, gane ke koma baya ne. Har yanzu ba akwai mai tunanin cewa wai an ci baya ne, musulmai sun ci baya ne don sun riƙe alkur'ani da hadisi. Akwai masu wannan maganar cewa ko kullum kuna magana addini, sai ka je na ce maka wai ka zo masallaci kana karanta maganar Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad. Ai wannan kana mai da mutane can tsohon qurun ne, qurun na baya. Yau za a ci gaba, duniya ta ci gaba, kai kana magana su Imam Malik. To kaga wannan babu ko shakka bata ne. Su ne Allah yake magana ana waɗannan. In dai wanda mutum bai imani da ayoyin Allah ba to ba zai je karɓa ba. Dan abin da zai gane da yayin imani da ayoyin Allah, da ya gane cewa musulmai a tarihin wannan al'umma ba a samu wayewa ba da ci gaba da fahimtar rayuwa sai da musulmai suka shigo da addini cikin garuruwan mutane. In ga karanta tarihin Andalus zaka ga wannan a fili. Lokacin da musulmai suka kafa daula a Andalus, a lokacin ba a magana wani bature ko wasu mutanen yamma, ba su ma san wani abu wayewa ba. Musulmai suna da rubutunsu a lokacin, suna da littattafansu, suna da malamansu na kimiyya Na duk ilimin da ka sani, ilmul falak ne, ilimi ne da ya shafi tsirrai, ilimi ne da ya shafi likitanci. An waye gari waɗannan mutanen na yamma, turawan ƙasashen musulmi suke zuwa su koyi likitanci, su koyi yaya ake magani, yaya ake likitanci, su koyi abin da ya shafi ilmul falak, su koyi kaza. To a lokacin me yasa musulman lokacin ba su ci baya ba? Ai alqur'ani da hadisi suka yi riko. Me yasa suka ci gaba duk da sun riƙe alqur'ani da hadisi? Sanan za a gane ashe ba alqur'ani da hadisi ne yake hana mutum ya ci gaba, sai dai yana kuma ga ɗabi'ar mutum da halin mutum da yanayin da mutum yake kai. Inda mutum zai ga abin da Qur'ani ya ce da hadisi ya ce, ba zai zama ya ci baya ba, sai dai ma'ana ya zama ya ci gaba. Shi alqur'ani da hadisi ba sa koyar da dan adam takallubi, sai dai su koyar da dan adam abin da ya gaba. Domin farkon abin da alqur'ani zai fara yi shine gyara ma ruhinka, ya gyara ma. Da Allah ya ce, yanzu da muka karanta, da Allah ya ce wa innahu lahudan, wannan shari'a ta alqur'ani shari'a ta ruhi. Shi kuma dan adam in ba shari'ar ruhi a tare da shi, duk ci gaban da zai a duniya bata ne, ko ba zai mai amfani ba. Shi yasa za ga su yamma ɗin da ake tinƙaho da su, ga ci gaban ga menene, wani ya tara duniyar, wani ya yi ilimin, amma ƙarshe kunci ya dame shi, sai ya rubuta cewa na rasa ina zan sa kaina, na rasa yadda zan ji daɗi. Wani ma sai ya kashe kanshi, wani ya rasa yadda zai yi. Saboda me? Saboda bai samu shari'a wanda ita ce hakikanin shari'a ba ta ruhi. Ita wannan shari'a ta ruhi ita alqur'ani yake baka, wanda ba wanda yake baka ita a duniya sai alqur'ani. Shine zai baka wannan shari'ar. To kuma da ita ne zaka ji daɗin rayuwar. In ba wannan shari'ar ba za ka ji daɗin rayuwar ba. Dan yanzu da Allah zai tara ma duk abin da ke cikin duniyar ne ya zama naka ne, sai ya tara maka duk mulkin duniyar nan, kai ne sama da su duk wani mai mulki, amma Allah ya cire nutsuwa a zuciyarka, ka ji baka da kwanciyar hankali. Sai ga da mulkin da dukiyar ba za su yi ma amfani ba. Suna nan da yawa irin su waɗanda ga mulkin ga dukiyar. Shi yasa za ga wani sa'in fannanun masu yin harkar fanni, masu wasan kwaikwayo ko kuma masu ma'ana kiɗe-kiɗe, mawaƙa, masu ƙarshe rayuwarsu tana ƙare. Hatta manyan 'yan ƙwallo ƙarshe sai ga rayuwarsu tana ƙarewa cikin wani yanayi na ban takaici, ko su haukace ko bugun zuciya ko wani abu. Saboda mai? In dai ba addini tare da mutum, to dan adam shirme ne. Shi dan adam addini ne yake saita shi. Addini kuma na gaskiya shine musulunci, shi zai saita mutum. To da haka idan an samu wannan ci gaba na duniya ba kuma abin da ya shafi rayuwa, to rayuwar ta zama shirme. Dan ka bi kowa jin daɗi a duniya, ko mutum ya mutu zai shiga wuta, kaga ya zama shirme kenan. To wanda ba sa su imani da ayoyin Allah ba, ba sa ganewa. Shi sa Allah ya ce in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina. Da haka in kaga kana jin alqur'ani kana nutsuwa, kana jin hadisan manzon Allah kana nutsuwa, kana jin wa'azin addini kana nutsuwa, ka gode wa Allah, ni'ima ce. Dan kayi imani ne da Allah. Wanda Allah ya rufe zuciyar, wallahi za a karanta masa ba zai ji ba, ba zai nutsu ba. Yanzu wani yana nan, in zaka sa husari ko zaka sa waye ko wani makaranti zaka sa, ba zai ji daɗi ba. Shi ba jin daɗin karatu alqur'ani. Amma da ka sa mai waƙa, sai gan shi yana kaɗawa yana rawa, sai gan shi yana tsalle yana annashuwa, zuciyar ta riga ta mutu. To da haka ka gode wa Allah kan ni'imar jin alqur'ani da jin daɗin alqur'ani da karɓa alqur'ani. Imani ne da ayoyin Allah. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina. Sai Allah ya ce fahum muslimun, waɗannan su ne musulmai, kuma su ne alqur'ani yake amfana. Allah ka sanya mu cikin bayinka da alqur'ani yake amfana su. Allah ka amfane mu da abin da muka ji, ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka karɓa abin da muke gabatarwa a cikin wannan azumi mai albarka. Allah madaukakin sarki ka ba mu zama lafiya. Yan kwanakin nan za mu je harkar tsaro tana ta ƙara dagulewa, ana ta kashe mutane nan da can, a cikin gida da waje, da kidnapping da jami'an tsaro. To babu shakka wannan abu ne da zai samu dage da yin addu'a. Mu yawaita yin addu'a wannan wata mai albarka. Kullum muna maimaitawa, mu daina rena addu'ar da muke yi, mu daina rena abin da muke na ɗaga hannu mu roki Allah. Allah mai ji ne mai gani, kuma zai iya kare mu daga dukkan fitina. Kuma idan muka yi addu'a ba ta tafiya a ƙasa banza, Allah yana amsawa. Da haka mu ci gaba da yin addu'a da roƙon Allah, mu bayyana lamuran mu zuwa ga Allah. Sannan mutum ya daina tunanin cewa ni a inda nake ana zaune lafiya. Shi lamari in ɗan uwanka yana ciki to kamar kana ciki ne. Da haka dole ne mu dinga yin addu'a koyaushe na zaman lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka sanya albarka cikin abin da muke gabatarwa, ka yafe mana kurakuranmu da zunubanmu. Allah ka sanya muna cikin waɗanda za ka ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka, mu zama cikin bayinka ‘yan aljanna waɗanda ba su ba wuta har abada.
Ya ku yan uwa, mu gode wa Allah madaukakin sarki, mu yawaita salati da biyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.